Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Adnan ke ce da Abba, "Kai ka san wahalar da na sha kafin a kawo min ita? Ai da baka ce za ka nemi izinin rakiyarta ba, Kaltum karatun jarabawa ne a gabanta. Ba ma na so a dinga maganar Sudan da ita, saboda ina ganin alamun damuwa a tattare da ita idan aka ambaci sunan Sudan. Don haka ba na so ka sake saka ta ma a cikin maganar. Duk abin da kake so ko kake nema, ka nema, ni na yi alkawarin zan taimake ka iya taimako, saboda na san yadda kake ji." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne a ce an gano matarka ko ‘yarka ko ƙanwarka a wata ƙasa tana bara. Sai sun yi bara sannan su ci abinci. Mace musamman budurwa, ai bala'i ya yi bala'i, sai fatan Allah ya kiyaye gaba. Yanzu dai ka rubuta lambar wayata ka kira ni gobe da safe mu yi magana, daga Abuja nake yanzu, na gaji. Sai godiya Abba yake ba iyaka, yayin da farin ciki ya cika zuciyarsa. Ji yake yi tamkar an ce ga Madina nan a ɗaki za a fito masa da ita. Ya ɗauko waya, Alhaji Adnan ya karanto masa lambar yana rubutawa, ya faɗa cike da ladabi, "Wani suna zan saka?" Alhaji Adnan ya murmushi ya ce, "Ka rubuta Kaltum Adnan." Abba ya maimaita sunan, Kaltum Adnan. Alhaji Adnan ya ce, "Kar ka damu, ka rubuta hakan sai ka fi ganewa, sai dai zan yi maka gyara kaɗan. Kaltum ba ƙanwa ba ce a wajena, sai an jima." Ya juya ya bar Abba a tsaye cike da mamaki yayin da ya bi shi da kallo har sai da ya shige cikin gida, zuciyarsa cike da tambayoyi. Shin wannan mutumin yaya yake da Kaltum? Gashi dai sun so su yi kama, amma ya ce shi ba yayanta ba ne, kuma bai ci a ce babanta ba ne, don shekarunsa bai ci ya haife ta ba. Ita ba matar aure ba ce, balle a ce mijinta ne, to ko kawunta ne. Amma da gatanta, me yasa suka bari ta tafi Sudan? Gara ma Madina a ce rashin gata ne. Ko da yake a labarin ta ambaci wata tsohuwa ce ta tafi da ita, ta ambaci wani masoyinta abin ƙaunarta Mambela, don haka wannan ba mijinta ba ne. Ko ma dai wane ne wannan, yana santa kuma yana kula da ita sosai, tabbas yana tattalinta. Tunanin da Abban Madina yake ta yi kenan a cikin zuciyarsa har ya isa gida. Bai iya barci ba, daga ya rufe ido sai ya ga kamar Madina. Sai ya sauri ya jawo hotonta, ya ga Madina ta lalace, ta susuce, ta fita hayyacinta. Idan ya yi kuka sai ya yi addu'ar Allah ya bayyana masa ita, amma jikinsa yakan yi sanyi idan ya tuna Madina za ta iya zuwa ta ci gaba da bijirewa aurensa. Bayan gari ya waye, Abba waya ya saka a gaba yana ƙirga awanni, yana jira ƙarfe 10 na safiya ya yi.
Sannan ya kira Kaltum. Adnan baya so ya doka masa sammako. A lokacin da agogon Alhaji Adnan ya buga ƙarfe 10 da wayar Abba tare suka isa kunnensa a lokacin da yake tattaunawa da mai gadinsa Malam Sale a katafaren falonsa. Ya dubi agogo sannan ya juya ya dubi wayarsa, bai san lambar ba, don haka bai damu sai ya amsa ba. Ya ci gaba da bayanansa, amma wayar nan ba ta daina ruri ba. Da zarar ta gama sai ta ƙara ɗaukar kururuwa. Dole ta sa ya saka hannu ya amsa, ko ma dai wane ne, tabbas baƙo ne, don duk wanda ya san shi ya san dokarsa, ba a yi masa waya kafin ƙarfe 12 na rana. Alhaji Adnan ya amsa sallamar mai yi masa waya, sai ya kasa kunne yana sauraron sa. Abba ya fara gabatar da kansa da kuma inda yake. Da alama har yanzu Alhaji Adnan bai gane ko wane ne ba. Daga yadda yake amsa masa, Abba ya fahimci hakan. Don haka sai ya bashi labarin yadda suka haɗu jiya, cewar mijin Madina ne da take Sudan tare da Kaltum. Sai yanzu ya fahimce shi, don haka sai ya saki ransa suka gaisa cike da fara'a. Cikin fargaba Abba ya tambaye shi, "Alhaji, ka ce yau in kira ka za ka bani shawara. Ka taimake ni Alhaji in samo Madina kamar yadda Allah ya taimake ka ka tsinto Kaltum." Alhaji Adnan ya murmushi ya ce, "Samari, ka kwantar da hankalinka, zan taimake ka. Abu ɗaya ne na ce ba zan iya yi maka shi ba, shi ne kuwa da ka roƙi alfarmar cewa Kaltum ta raka ka Sudan wajen Madina. Ba zan bar ta ba, sai dai zan haɗa ka da wanda na sani a can su taimake ka." Abba ya duƙa ya godiya sannan ya gyara zama yana sauraron sa yayin da farin ciki ya lulluɓe shi. Malam Sale ya ƙara tura hula a ƙeya ya ci gaba da durƙushewa yana sauraron abin da bai taɓa sani ba a rayuwarsa, wato maganan Kaltum da Madina. Ko da wasa Kaltum bata taɓa ba su labarin rayuwarta a Sudan ba, sai gashi Alhaji Adnan ya sani, har ma suna tattaunawa da wani akan hakan. Alhaji Adnan ya ba wa Abba labarin yadda aka yi aka kawo Kaltum gida, ya masa alkawarin zai tuntuɓi Alhaji Sa'adu ya ji yadda za a yi ya nemo musu Madina a Sudan a yi ciniki. Ya faɗi yadda za a biya shi, ya umarci Abba ya kira shi da yamma don ya ji yadda suka shawarta da Alhaji Sa'adu. Abba ya yi farin ciki matuƙa yana ta godiya har suka kashe wayar. Malam Sale ya jinjina kai ya murmushi ya ce, "Wata 'yar gudun hijiran ce ake nema?" Alhaji Adnan ya kyalkyale da dariya ya ce, "'Yar gudun hijira ce, ƙawar Kaltum ce." Malam Sale ya dariya ya sake lankwashe ƙafa ya ce, "Dadi, amintar nan taka da Kaltum sai Allah. Kaga har ta faɗa maka labarin ƙawarta a Sudan. Mu kuwa a gida bata taɓa ba mu labari ta san wata a Sudan ba, ko da wasa bata taɓa zancen Sudan da wani a cikin gidanmu ba. Ka santa da miskilanci, da kai kaɗai take hira, shine kwanaki muke tattaunawa da Sofi muke cewa ga Kaltum ta kusa kammala sakandire, a cikin watan nan za su gama, samari har sun fara biyo ta. Ranan nan ma sai da na fita na fatattaki wasu a ƙofar gida, ba na so ta ci gaba da karatu a gida, gara ta yi jami'a a gidan mijinta idan mijin ya yarda, saboda dandazon samari gidan nan zai zama don ma ba ta kula su. Shi ne muka yi shawara, da zai yiwu kuma idan kana da ra'ayi, da sai in damƙa maka Kaltum duniya da lahira, hankali zai fi kwanciya, babu wanda za ta aura ya kula da ita fiye da kai. Duk da ma dai Madam Salaha ta ƙufula yanzu haka idan ta ji za ta ce cin amana ne, amma ai bai haramta ba. Alhaji, sunan mun haifi Kaltum ne kawai, amma kai ka rene ta da wahalhalinta duka, da taimakon Allah da taimakonka ne Kaltum ta zama mutum, ba don haka ba ai da tuni ko a kwabo ba wanda zai ɗauke ta, saboda tana can ƙauye ta tsofe, ko a Sudan ta dawwama ma tana bara tunda ba mu da kuɗin da za mu ɗauko ta. Ba ni da abin da zan iya saka maka da taimakon rufin asirin da kai min ni da zuri'ata a duniya, ba zai misaltu ba. Don haka na ɗauki yarinyar nan sukutum na baka, na san duk da haka ban biya ka ba, kuma har abada ba zan iya biyan ka ba. Ranka ya daɗe, A duba magana ta sosai a gani, idan da yiwuwar yin hakan a yi, idan kuma an yi kuskure a cikin wannan magana ta ɓata maka rai, a yi haƙuri, kasan zuciya ce da saƙe-saƙe, ni da Sofi ne muka shawarta hakan. Alhaji Adnan dai ya shiru, kansa a sunkuya a ƙasa, baya murmushi, haka bai ɓata fuska ba, da alama dai yana sauraro kuma yana nazari. Malam Sale ya miƙe cike da tsoro, ya duƙa ya ce, "Alhaji, na barka lafiya. Zan koma bakin gate, na ji motsi ne." Alhaji Adnan ya bashi amsa da cewa, "To madalla, sai an jima." Daga dukkanin alamu su duka biyun sun shiga halin tunani da sake-sake kala-kala a cikin yinin wannan rana. Don tun wannan lokacin Alhaji Adnan bai tashi daga kan kujeran da yake zaune ba har ƙarfe 1:30 na rana. Motsin shigowar Ɗanladi direba ne, jin muryan Kaltum ita ta katse masa tunanin da ya dilmiya a ciki. Kaltum ta gaishe da mahaifinta, sai ta juya ta dubi motar Alhaji Adnan ta tambaye shi, "Abba, Dadi bai fita ba, yana nan?" Malam Sale ya amsa cike da farin ciki, "Yau bai fita ba, yana falonsa." Ta juya da sauri ta nufi falon Alhaji Adnan, fuskar ta cike da fara'a, bakinta cike da magana, da alama wani labari ta ƙunso masa. Malam Sale ya tsaye ya haɗa hannu yana mamaki mai haɗe da fargaba, yana tsoron kada maganar da ya yi wa Alhaji ɗazu ta ɓata masa rai. Ya juya musu baya. Taimako da fara'ar da yake yi musu ya daina. Kar kuma ya ɗauko turo Kaltum suka yi da sigar yaudara ta shiga falonsa yanzu, kada fa ya ɗauka kwaɗayin dukiyarsa suke yi, shine suka ƙaƙaba masa ‘ya. Zuciya da saƙe-saƙe haka ta dinga saƙo wa Malam Sale waɗannan tambayoyin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kalmar da Malam Sale ya faɗa kenan a bayyane yayin da ya ɗora hannu a ka ya shiga ɗakin gadinsa. Ya kasa zama, sai leƙe-leƙe yake yi ta jikin labule, yana so ya ga da wani irin yanayi Kaltum za ta fito, da farin ciki koko da ɓacin rai. Idan ya koro ta, ya shiga zargin kansa da kansa, me yasa ma ya furta wannan kalmar? Gashi za ta raba zumunci, musamman idan Salaha ta ji. Kaltum ta isa cikin falo da sauri gami da raɗa sallama, yayin da suka yi ido huɗu, sannan kowannensu ya murmushi. Ta ƙariso gabansa ta durƙusa ta gaishe shi, ya amsa cike da fara'a gami da mamaki haɗe da zumuɗin jin abin da za ta faɗa masa. Ta buɗe jakarta ta zaro wata doguwar takarda ta miƙa masa. "Dadi, yau lissafi muka yi, na faɗa maka daman na fi iya lissafi, insha Allahu da A1 zan fita, don na amsa su duka." Ya yi ajiyar zuciya ya rufe ido game da wani lallausan murmushi, ya amsa mata cikin tattausan murya. "Ya yi kyau Kaltum, Allah ya miki jagora. Ni kuma na yi miki alkawarin idan kin ci jarrabawarki sosai zan kai ki duk inda kike so ki yi karatu a faɗin duniyan nan. In har kina so fa, zan saya miki duk abin da kike so, zan miki duk abin da kike so a rayuwa." Daɗi ya lulluɓe zuciyar Kaltum. Ta rufe ido da tafukan hannayenta, ta godiya ta miƙe, cike da murna za ta fita. Kamar daga sama, ta ji ya kira sunanta, ta dawo da sauri ta tsuguna a gabansa, tana sauraron abin da zai faɗa mata. Ya dube ta ya ce, "Kaltum, wace ce Madina? Waye kuma Abba?" Sai ta ji ƙirjinta ya buga saboda fargaba, sai hankalinta ya tashi, ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Yayin da aka fara ɗaukar ɗauki ba daɗi tsakanin harshenta da labban bakinta, magana ɗaya sak ta kasa fitowa daga bakinta. Ya sake maimaita mata tambayarsa, har yanzu dai bata sauya zani ba, amsa ta gagara, sai kama-kama kawai take yi. Ya tsuke fuska ya magana cikin kakkausan murya ya ce da ita, "Kaltum, zauna sosai, ki natsu, ki fahimci tambayata, ki bani amsar gaskiya. Ina son ki bani labari saboda in sani kafin in shiga cikin maganar. Ban san ki da ƙarya ba a da, ban san ki da munafunci ba, ba kya ɓoye min komai ko da ko kin ɓoye Malam Sale da Sofi ne. Kada ki yi min ƙarya don bana tare da maƙaryaci. Bana shiri da mutum mai kame-kame, na fi shiri da mai gaskiya." Sai ta durƙushe ta zauna a sanyaye yayin da idanuwanta suka cika tab da hawaye. Ta tabbatar Alhaji Adnan Ya ci karo da su Abba a jikin gate. Fargabarta kada ya zargi ko saurayinta ne. Muryarta na kakkarwa ta ba shi labarin Madina karkab, sannan ta gangaro ta faɗa masa dalilin da ya sa ta nemo Abba. Daga yadda ta fahimci Alhaji Adnan ya tausaya wa Madina kamar yadda ta san shi da matuƙar jin tausayi, sai ta fara sakin jikinta tana koro bayanai. Ya yi shiru har tsawon mintuna yana tunani, ya yi ajiyar zuciya, ya dubi Kaltum ya ce mata, "Lalle Madina tana da mutunci kuma ta taimake ki, ya kamata ita ma a taimake ta. Yanzu idan ta ji Abba bai mutu ba, ai za ta yarda ta dawo ko? Ma'ana idan aka aiki Alhaji Sa'adu ya ɗauko ta." Kaltum ta girgiza kai ta ce ba za ta yarda ta dawo ba, sai dai idan an je da Abban. Idan ta gan shi ƙila ta yarda ta biyo su, saboda zuciyarta ta riga ta daskare, ta sa wa ranta har abada ta bar ƙasar nan ba za ta dawo ba. Alhaji Adnan ya kaɗa kai ya ce, "Gaskiya ce, ke kika santa, kika san ra'ayinta, da shawararki za a yi amfani. Je kina gode, za a dawo da Madinarki, kin ji ko?" Ta yi murmushin jin daɗi, ta yi godiya, ta miƙe cike da farin ciki za ta fice. Har ta kai ƙofar fita ta ji ya sake kiran sunanta, sai ta ji hankalinta ya tashi, mamaki ya rufe ta. Ta dawo cikin sanyin jiki ta durƙusa a gabansa tana sauraron sa. Ya murmushi ya ce da ita, "Kin bani labarin rayuwarki a Bursudan karkab ke da Madina, da irin taimakon da Madina taimake, amma ko da wasa baki ambaci sunan Mambela ba." Daga inda yake jiyo ajiyar zuciyar da take yi, sai ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa ta shiru ta kasa magana. Ya ci gaba da cewa, "Ni tuntuni nake jira ki maimaita min abin da kika faɗa min a waya cewar kin samu mijin aure Mambela ɗan garin Adandawa, za ki bi shi garin su Bursudan, mutumin da ya taimake ki tun zuwar ki Bursudan, ya bi ki har Khartoum, yana shirin mayar da ke Bursudan ya aure ki. Ai bai kamata har ki gama labarinki ba ki ambace shi ba." Sai ya ga tana kuka share-share da hawaye, ba ta da shirin yin magana, don haka ya ƙyale ta, ya haƙura da jin amsarta, ya umarce ta da ta tashi ta tafi gida. Ta miƙe a sanyaye ta ficewarta. A bakin baranta ta tsuguna ta sharɓi kukanta ta goge hawayenta, sannan ta gangara ta shiga gidansu. Har yanzu mahaifinta yana laɓa a jikin labulen ɗakinsa yana kallonta. Hankalinsa ya yi matuƙar tashi daga yadda ya ga ta fito tana kuka. Abin da yake zargi ya tabbata cewar ya tafka kuskure da ya furta wa Alhaji Adnan zancen ya auri 'yarsa Kaltum. Gashi nan ya jawo mata tsana. Tun daga lokacin ya sa wa ransa cewar zamansu ya ƙare a gidan nan, sai ya shiga tunanin ta inda za su fara. Babu gida, babu gona, babu sana'a. Fitar Kaltum ke da wuya, Alhaji Adnan ya jawo wayarsa ya kira lambar Alhaji Sa'adu ta Najeriya, ya ji ta a kashe, sai ya kira layinsa na Sudan, sai ko ya same shi. Bayan sun gaisa yake shaida masa akwai wata mata da ake so ya nemo musu ita mai suna Madina a garin Bursudan, amma ana tunanin matar ba za ta yarda ta zo ba har sai an tafi da mijinta. Alhaji Sa'adu ya zabura ya ce, "Kai haba, kamar ba ni ba, ai ko a ɗaure zan ɗauko ta. Tamkar baka san ɗauki ba daɗin da muka yi da wannan bararojin ba Mambela? Ai ko shi ka ce in kawo maka, duk da ƙasarsu ce sai na kawo shi da ƙarfin tsiya, balle kuma 'yar cirani wacce ba ƙasarsu ba, kuma mace. Ai ƙaramin aiki na ne wannan Alhaji, ka bani wuƙa da nama, ka turo kuɗin jirgi kawai shine aikinka. Idan na kawo ta ka biya ni yadda aka biya ni na wancan karan. Ni kuma sauran aikin ya rage nawa, na san Bursudan, na san gidajen da mutanenmu suke zama, na tabbatar idan na je na tambayi sunanta za a nuna min. Ba ɓoyayya ba ce tunda kowa ya san kowa tsakaninsu." Alhaji Adnan ya dariya ya ce, "Kar ka damu da wannan, zan fita anjima, zan je banki zan turo maka kuɗin komai, amma fa ka yi mata a hankali. Ban son ka taɓa matar wani ko ka ɗauro ta da igiya. Cikin lumana za ka taho da ita, idan ta ƙi ka bata waya zan yi mata magana, insha Allahu za ta yarda ma ta biyo ka."
Alhaji Sa'adu ya rusuna ya godiya game da yarda da bin umarnin Alhaji Adnan. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Miss call 5 ya gani da sunan Abba, yana ta ƙoƙarin neman sa a lokacin da yake waya da Alhaji Sa'adu. A take Abba ya sake kira, sai Alhaji Adnan ya amsa. Kafin Abba ya yi magana ya ba shi tabbacin cewar ya kwantar da hankalinsa, za a kawo masa Madinarsa har gida, ba sai ya sha wahalar zuwa ba. Abba ya ji labarin Alhaji Adnan tamkar tatsuniya ce, bai fahimce shi ba. Sai ya shiga jero wa Alhaji Adnan tambayoyi cike da magiya, yana neman alfarma ya taimake shi yadda Allah ya taimake shi. Alhaji Adnan ya fahimci Abba bai gane abin da yake faɗa masa ba. Baya da haka bai san waye Alhaji Adnan ba, shi yasa yake kokwanton abin da ya faɗa masa. Maganar ƙarshe da Alhaji Adnan ya yi ita ce, "Abba, ka bani sati ɗaya za a kawo maka Madina insha Allahu." Abba ya godiya suka ajiye waya ba tare da Abba ya yarda da abin da Alhaji Adnan ke faɗa masa ba. Kai, har yanzu bai fahimci komai ba, don haka sai hankalinsa ya tashi. Ƙamshin zuwan Madina da ya fara ji a da ya gushe, ya kwanta ya ji kwanciyar babu daɗi. Ya tashi zaune ya ji zaman ya gagare shi, sai ya yi zumbur ya miƙe ya yi waje. A falo ya haɗu da mahaifinsa, ya zauna a gabansa ya fara koro masa bayanan da Alhaji Adnan ya yi masa. Sai mahaifinsa ya ce, "To ai shi kenan, mu jira zuwa sati guda ɗin." Ba haka Abba ya so ya ji daga bakin mahaifinsa ba, ya fi so mahaifinsa ya ce ya shirya ya je Sudan ɗin da kansa. Su kuwa mahaifansa da 'yan uwansa ba za su taɓa barin sa ya je Sudan ba, yadda suka ji labarin cewar Madina ta ce har abada ba za ta dawo Najeriya ba. To tabbas idan Abba ya je ta ƙi biyo shi, waje zai samu ya zauna da ita, shi ma ba za su ƙara ganinsa ba. Abba ya miƙe jikinsa a sanye ya shiga ɗakinsa, ya daɗe a tsaye ba tare da ya san abin da zai yi ba. Can ya ɗauki makullin motarsa ya fito da sauri, ya kuwa ci sa'a babu kowa a falon, ya figi mota sai ƙofar gidan Alhaji Adnan. A wajen gate ya ijiye motarsa ya fito ya nufi cikin gidan. Shigarsa ke da wuya suka yi kacibis da mai gadi. Malam Sale ya dubi Abba, shi ma ya dube shi, sai hankalin Malam Sale ya matuƙar tashi saboda ya gane wannan fuskar. Saurayin nan ne da ya zo wajen Kaltum ranar su su biyu. Malam Sale ya tsuke fuska ya tambaye shi a fusace, "Wa ka zo nema?" Kamar yadda Sale ya gane Abba, haka Abba ya gane mai gadin da ya kore su ranar nan. Don haka shi ma a fusacen ya amsa masa, "Wajen masu gidan na zo." Sale ya hasale ya ce, "Kai yaro, ba inda za ka wuce in har baka faɗa min wajen wacce ka zo ba." Abba ya ce, "Menene haɗina kuma da mace? Ai ni wajen mai gidan na zo, Alhaji Adnan. Yanzun nan muka gama waya da shi, ka shiga ka ce masa Barista Abba Tukur ne daga 'Yan Kaba." Sai Sale mai gadi ya yi sauri ya raɓe a jikin gate, Abba ya wuce ba tare da wani ya sake magana a cikinsu ba. Bai san ƙofar da zai bi ya shiga wajen Alhaji Adnan ba, shi kuma baya so ya tambayi wannan marar mutuncin mai gadin. Sai gashi Allah ya jefo masa Kaltum, ta fito daga cikin gida ɗauke da bokiti za ta yi shanya a igiyar da ke ɗaure a farfajiyar gidan. Kamar kullum daga ta dawo makaranta za ta fara aikin wanke kayan ƙazantar Gwaggo Fatu. Tana ganin Abba sai te turus tana dubansa cike da mamaki, yayin da shi kuma farin ciki ya lulluɓe zuciyarsa. Ya dariya ya ce da ita, "Yauwa Kaltum, ashe kina nan, yayanki kuwa yana ciki?" Ya faɗi haka ne don yana so ya san dangantakarta da Alhaji Adnan. Sai ta dube shi duba na rashin fahimta, shi ma ya fahimci hakan sai ya ce da ita, "Alhaji Adnan nake nufi." Sai ta ajiyar zuciya ta nuna masa ƙofar da zai shiga ciki. Jikinta a sanyaye, maimakon ya tafi sai ya tsaya yana dubanta, yana duban kayan shanyar da ke hannunta, yana duban ƙannanta da suka baibaye ta, yana duban mahaifiyarta da ke daka a gefe ga goyo, don ko ba a faɗa maka ba, kana duban Sofi ka san ita ce mahaifiyar Kaltum. Da alaman nan bas kwata shine gidansu, amma kuma Ta nuna babban gida ta ce nan ne inda Alhaji Adnan ke ciki. Tambayoyi fal cikin zuciyarsa, babu damar tambaya, sai ya wuce zuwa ɓangaren da ta nuna masa. Ya tura ƙofa ya sallama, sai suka ci karo a tsakiyar falo. Har Alhaji Adnan ya yi wanka ya shirya da makullin mota a hannunsa zai fice. Ya yi mamaki da ganin Abba, don haka suka ɗunguma suka koma wajen kujeru suka zazzauna. Alhaji Adnan da kansa ya ɗauko masa lemo da ruwa cikin firij, sannan suka fara tattaunawa. Malam Sale tsaye a jikin gate har yanzu yana zulumi. Zuciyarsa tana ta tsaro masa ƙarya da gaskiya, ya ce a ransa, wato dai Alhaji Adnan ya san wannan saurayin Kaltum ne, don haka ya aika a kirawo shi zai ba shi ita, tunda shi ba zai iya aurenta ba ko? Amma ta yaya zan ɗauki ‘yata in ba wa wannan fitsararren yaron da yake yi min magana cikin gatsali babu mutuntawa? Sai dai kuma ba zan iya yi wa Alhaji Adnan musu akan duk hukuncin da zai yanke akan ‘yar nan ba, don shi ya wahalarta. Ni wani tsautsayi ne ma ya sa na furta masa wannan kalmar ta ya auri Kaltum. Malam Sale ya nufo gida da sauri ya iske Kaltum na shanya har yanzu. Sofi ita kuma tana daka, ya dafe ƙirji ya faɗa cike da damuwa. Kai, ku tsaya da aikin nan. Gaba ɗaya suka sankare a tsaye suna sauraron sa cike da fargaba. Ya ce da su, wata katobara ne wacce ta dame ni. Gata za ta zame mana matsala game da zancen yarinyar nan Kaltum ne da Alhaji Adnan. Kaltum ta dafe ƙirji ta ce, Abba lafiya, me kuma na yi? Ya juya ya dubi Kaltum ya ce, a ina kika samo wancan yaron da ya shiga cikin gida? Kaltum a gigice ta ce da shi, Abba ne ai wanda zai auri Madina. Wace ce Madina? Munafuka, za ki fara ɓoye-ɓoyen nan naki ko? Dan ba a taɓa jin cikinki. Ba su ba ne samarin da suka zo zance wajenki kwanakin baya na kore su? Sai ta fashe da kuka tana rantse-rantse. Sofi ta ja shi cikin ɗaki don ta ji kan labari, saboda kada su Alhaji Adnan ɗin su jiyo yadda yake magana da ƙarfi a fusace, yayin da Kaltum ta zo ta laɓe a bayan windo tana jiyo duk abin da mahaifinta yake faɗa. Ya zayyana wa Sofi duk yadda suka yi da Alhaji Adnan da kuma hukuncin da ya zargi Alhaji Adnan zai zartar. Yana zargin Abba saurayin Kaltum ne, wajenta yake zuwa. Ƙila Alhaji Adnan ya kirawo shi ya bashi ita, don shi ya zame ya fita daga nauyin da ake ƙoƙarin ɗora masa. Sofi ta yi tagumi ta yi shiru, can sai ta ce da shi, Malam, ka yi kuskure da ka amayar da wannan maganar. Abin da muke tunani muna addu'ar dama ya kasance shi ne za ka je ka faɗa, yanzu ai ga irin ta nan. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kwashe, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai ɗaliba mai neman sanin makamar aiki. Khadija Shu'aibu, Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.